Ya sunanki?
Maryam sunana.
Ita ya sunan tare? Me ya haɗa ki da Hauwa'u?
Wani Hauwa'u?
Eh.
Da Hauwa?
Eh.
Mu haɗuwa muka yi da Hauwa.
Me ya haɗa ki da ita na ce?
Da Hauwa mu kawai ba abin da ya haɗa mu da ita, kawai daga sa da hawan mu.
Ku nawa ne a tare da ita?
Wallahi yanzu mu uku ne a tare da Hauwa. Wannan yi mata akai kuma aka turo aka haɗa da mu, wai da mu za a haɗa wai a cuci Hauwa. Mu ma muna so Allah ya ba ta lafiya, mu ma muna so mu ga ta samu lafiya. Ka ganni ni Maryam ina son addinin musulunci, ina barinta tana yin addinin musuluncin ta Hauwa daidai gwargwado, wai amma aka haɗa har da mu wai za a cuci Hauwa. Har gurin malamai ake zuwa da bokaye ana yi ana binnewa.
Wane ne wannan yake da yake zabara ta da gudu yake fitan mata da jini a jiki?
Wallahi yi mata aka yi aka binne mata daga kishiya daga aure, mu ba haka muke
Wane ne wannan aljanin nake tambaya?
Wani Maryam ce ba.
Shi wannan da yake fitan mata da jinin wane ne ko da ke ce?
Wallahi Allah ba ruwanmu, daga asiri ne.
Eh, wani aljani aka haɗa asirin da shi?
Mu har da mu aka haɗa, da mu fa muka ce aka haɗa.
Ku maciya amana ne kenan ko kuna tare da ita amma aka je aka ba ku jini kuke cin amana?
Wallahi mu ma ba yadda za mu yi, addu'a yi muke, muna barin Hauwa tana karatun Alkur'ani.
A ina aka binne asirin da aka
Muna barin ta. Wallahi mu ma ba mu sani ba, kaga a ɗakin ta ma an yi, kuma sanda batta da aure ma.
Buɗe idonki.
Sanda batta da aure ma.
Saurara mun, buɗe idonki ki kalle ni. Ba za ki kalle ni ba? Kalle ni na ce miki. Kin taɓa gani na?
A'a.
Ƙarya kike yi. Baki san ni ba ko? Ya suna na?
Wallahi ban san ka.
Abin da nake so da ke shine in kika yi min taurin kai, in kika yi min taurin kai ko kika yi min ƙarya, wallahi abin da zan yi miki babarki ma sai ta tausaya miki.
Wallahi talla.
Saurara ki ji, ba na son ƙarya, ba na son yaudara. In kika gaya min gaskiya ba abin da zan miki, sallama ki zan yi ki tafiya ki.
To shikenan.
Kin ji abin da na gaya miki ko?
To shikenan.
Taurin kai da ƙarya da yaudara ne ba na so.
To shikenan.
Ku nawa ne yanzu a tare da ita?
Wa mu muka ce mu uku ne a tare da Ni musulma ce.
Ke musulma ce? Yi min kalmar shahada in ji.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu abin da nake gaya miki shine kada wani abu ya ƙara haɗa ki da Hauwa'u.
Ni Maryam?
Eh.
Ni Maryam?
To shikenan. Kina so mu samu matsala?
A to ka tsaya ka ji mana, ba mu gama yi ba.
A'a, ni tsaya ki ji. Ki saurari abin da nake gaya miki.
Yadda muka sadu lafiya mu rabu lafiya, yadda muka haɗu lafiya.
To in kina To To salon yadda kika bayyana ta salon haka zan bi ki.
Allah ya sada mu lafiya.
In kika yi min rashin mutunci, abin da zan miki za ki yi mamaki. Kin fahimta ko?
E, kaga da ita Hauwan da ita mijin nata haka aka haɗa.
Tambayar ki ne na ce wane ne yake hana ki?
Wallahi asiri ne. Wallahi mun ba yadda za mu yi, ba abu addu'a kaga barin ta muke yi.
Tambayar ki ne, saurara mun ki ji.
Ni ba amfanin zaman mu tare da Hauwa.
To tunda zaman ki da ita bai da amfani, kada ki ƙara raɓar hanya inda take. Iya wannan abin da akwai iya inda muka zo ko magana ba zan ƙare miki ba. In na fara miki abu sai na ga kin daina numfashi zan rabu da ki. Kin fahimta ko? Kin taɓa ganin aljani ya mutu? Baki ban ansa ba.
Eh?
Kin taɓa gani aljani ya mutu?
A suna mutuwa mana.
An ce ku ba kwa mutuwa ai ko?
A
Da sai in gwada akan kike gani ko da
A wasu suna mutuwa, wasu kuma suna barin kan mutum.
To ke kin fi so ki bar kanta ko kin fi so ki mutu?
A kawai ni abin da nake so a neman mata lafiya, ni ma ba ana so a cuta Hauwa.
Eh. To daga saurara min ki, ba na son labarai da rahotanni.
Muna so ta yi zaman aure da hisabi fa, ni ce Maryam da hisabi ana ɗaukan alhakin mu.
Saurara mun. To idan ke ce Maryam, ke ce ta saurara mun.
Dan da mu aka haɗa aka cuta Hauwa.
Ke ce Maryam ɗin da aka faɗa a Ƙur'ani? Amma dai tunda kin ce ke musulma ce, addinu an nasiha. Dole in miki nasiha. In kika yi min taurin kai za mu samu matsala da ke.
An ba abin da nake so idan ba a dafa ta ne, wannan fa asiri ne a dafa shi, in ba haka ba harshen Hauwa da ƙirjin nan nata Hauwa.
Ni saurara min ki ji. Saurara mu, kar ki ƙara gaya min abin da ban tambaye ki ba.
To.
Ba na son wannan zaƙule
To mu daina magana in tafi.
Ni abin da nake so in gaya miki shine ki bar jikin Hauwa'u. Kada ki ƙara raɓar jikinta. Kada wani abu ya ƙara haɗa ki da ita. Ki yi wa Allah alƙawari cewa kin bar jikin Hauwa'u.
In Allah yadda na bar jikin Hauwa.
Na ke dawa dawa kika ce kuke tare da ita?
Maryam ce da Sunday.
Dawa?
Sunday.
Ina Sunday ɗin yake?
A shi Sunday ba harkan ma, Sunday arni Kiristan ne, ni kuma Maryam ce musulma ce ni.
To turo min Sunday ɗin mu magana da shi.
To ya aka yi gani?
Ɗan riƙe wannan hannun mana. Wannan hannun, a'a ba haka, wannan hannun kawai za ki riƙe, eh. Fito da ɗaya hannun. A'a, ɗayan kawai za ki riƙe. Ya sunanka? Eh?
Ni Sunday.
Ka buɗe baki ka yi min magana.
Sunday.
Me ya haɗa ka da Hauwa'u?
Wallahi abin da ya haɗa mu da Hauwa'u. Kana ji? Kana ji mu ka gani arne.
Ina abin da na tambaye ka nake
A to wallahi sai in shiru wallahi, ta yaya ina magana ka raina
To yi shiru ɗin in ci gaba ni kuma.
Wallahi Allah.
Yi shiru ɗin. Ba na so ina tambaye ka abu kana gaya min wani abin daban. Ka ji abin da na ce maka ko? Eh? Sai maka ne wane ne wanda yake sa ta take kwakwalar jikinta yake zuwa mata da jini? Eh?
Wallahi ka gani ne? Ni ba ruwana.
Wane ne na ce maka ba wannan na tambaye ka ba?
Wanda yake sa ta?
Eh.
Kaga muna ji fa ana cewa wai mu ne.
Ni ce maka ne wane ne? Ni ba na son wannan maganganun. Waye na ce maka?
Ka san wata
Ban san ta ba.
To a unguwar inda Hauwa take a nan take. A nan gidan iyayenta yake, wallahi ita ce take sata, wallahi ba ruwan mu, kaga ba tun yanzu muke tare da Hauwa ba, tun kan ta yi aure.
Musulma ce ko mutum ce ko aljana ce?
Wa ita wallahi musulma ce, wajen auren ta biyar.
Mutum ce ko aljana ce?
Ita wallahi musulma ce.
Mutum ce ko aljana ce?
Mutum ce.
Tata.
Ita ce. Bata ma zauna tare ba.
Ka san abin da nake so da kai?
Ina jin ka.
Ba na so ka ci gaba da zama a jikin Hauwa'u.
To.
Saboda zaman da kuke yi a jikinta cuta ne. Allah baya son mugunta fa baya son zalunci. Tun daga duniya Allah zai fara ma kaskanci idan kana zaluntar mutane. Wani addini kake yi?
Gaskiya ne wannan. Ka gani nan?
Wani addini kake yi?
Ni arne ne.
Baka da addini?
Wallahi Allah ba na sallah daidai.
Baka da addini?
Eh, ba ma sallah.
Wa ya halicce ka?
Allah ne ya halicce ni da, amma musulmai ni musulmi ne haka ya halicce ni, kuma ka san duniya na mai da kaina haka. Da an ce wani musulmin ma ya fi wani kiristan ɗin ma ya fi arni. Gwara wani arna akan musulmi wallahi.
Ni abin da nake tambaya ka shine akai akan kanka za ka lura. Kai yanzu ka fi so ka mutu Allah ya ƙona ka?
A'a.
Ka san azabar lahira kuwa? To me yasa ka zaɓa ka kafirce wa Allah dan wasu ma sun kafirce mai?
To sai dai
Kana ganin kun yi wa jahannama yawa ne?
A'a.
Ko Allah zai ƙyale ka dan kafirai da yawa?
A'a.
To ai kai kanka zaka duba, ka fahimta ko?
Gaskiya.
Kai abin da zaka tsira a gaban Allah, ba ruwanka da abin da wani yake aikata.
Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Ka zaɓi ka ci gaba da bauta Allah ko ka zaɓi ka mutu a haka ka game da fushin Ubangiji?
To yanzu abin da nake so a ringa yi mana addu'a. Ni ma ina so in musulunta.
To ka musulunta mana ka huta.
To. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Kana na saurara mun kai.
Kaga in Allah yarda.
Kana son sunanka na Sunday ko ka fi so kai?
A canza mun.
To zaɓi wani sunan da kake so.
Umar nake.
To barakallahu fika wa fi islamika. Ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Hauwa'u.
In Allah ya yarda, amma kana ji?
Ba fa na son labarai ne.
A'a, ɗaya magana.
To ci gaba, faɗi mu ji.
Yanzu kana ji? Amma a neman wa Hauwa lafiya da wannan wadda ta yi asirin nan, ita ma fa sai an neme ta.
In Allah ya yarda, hanyoyin nan Da hanyoyin da ya
Ita ma fa sai an neme ta wallahi. A yau baka ga yadda a yanzu ka ɗaga nonon Hauwa yadda aka ta yi mata da nononta, kuma Hauwa ta faɗa tun shekaran jiya Hauwa kasa bacci ta yi.
Duk da hanyoyin Yanzu tsaya.
Kawai zugi yake yau ɗazu ɗaya ɗaya aka taɓa, amma yanzu duka an taɓa wa Hauwa.
Saurara mun Da hanyoyin da ya kamata abu daga neman wa Hauwa'u lafiya wanda suka dace za mu bi insha Allah.
Gaba ni ma zan taya ta.
Kuma ka taya ta da addu'a tunda kai musulmi ne.
Na musulunta.
Sanda kai sallah ka sa ta addu'a, ka fahimta ko?
To Na fahimta, ni Umar.
To shikenan, barakallahu fika wa alaika. Yanzu ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Hauwa'u.
In Allah ya yarda na bar jikin Hauwa.
Ka faɗa abin da zan faɗa. Ka faɗa abin da zan faɗa.
To me za ka ce? Bismillah.
Ka ce kai Umar.
Ni Umar.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Hauwa.
Na bar jikin Hauwa.
Ba za kuma zuwa jikin
Ba zan kuma zuwa jikin Hauwa ban Allah ya yarda.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
In na ƙara yi a ciki.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
In na ƙara ɗaya a ciki.
Fushin Allah ya tabbata a kanka.
Fushin Allah ya tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Mami, ta baki.
Ka fita ta gaɓoɓin jikinta.
A ta baki nake so.
Cewa ne ka rarraba kanka ka fita daga gaɓoɓin jikin.
A na fi so in yi ta baki, abu ɗaya zan yi in fito ta baki. Ta baki.
To fita.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki, amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri, haka mantuwa, zirare dukiya, ana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutum murmus kwanan su ya kare, domin tarbiyya Islamiyya don tanadi namijin magani kafiyan don fille kan sihiri ko iri ne ba wasa. A koma ragal rannan ɗan fayadas da aka sai a garzaya, kowa ya samu gara basa.
Cibiyar tarbiyya Islamiyya na nan a 'yan kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.